Dubunnan 'yan ta'adda sun sheƙa barzahu yayin da gagarumi da kuma ƙazamin faɗa ya cakube a tsakaninsu, suka ci gaba da kashe 'yan uwansu tare da jikkata 'yan uwan nasu da dama game da ƙona wasu mafakan 'yan uwan nasu. Rikici tsakanin ƙungiyar ta'addancin da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya, wato ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP, yana ƙara ƙazanta yayin da kwamandojin Boko Haram suka kai hari sansanin 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP. Rahotanni ya nuna cewa Abu Umaima ko Bakura Doro ne suka jagoranci mayakansu kai hari kan sansanin ISWAP a Tumbun Allura. Majiyoyin sirri sun bayyana yadda rahoton aka dinga jin karan harbe-harbe da kuma yadda suka ne kashe junansu tun daga yammacin ranar Juma'a har zuwa asubahin ranar Asabar. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wannan gagarumin rahoton har ƙarshe, domin mun san tabbas wannan rahoton zai iya sanya ku cikin farin ciki, duba da yadda maharan da kansu suka koma suna kashe kawunansu da kansu da kuma ƙona gidajen 'yan uwan nasu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ƙazamin rikici dai ya ɓarke tsakanin ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP da kuma ƙungiyar Boko Haram, inda suka ɗiba kimanin aƙalla tsawon kusan awanni 14 suna fafatawa a tsakaninsu tun daga ranar Juma'a da yamma suka dinga faɗa, ba su gama ba har ranar Asabar, yayin da aka kashe tarin 'yan ta'adda. Tabbas taɓarɓarewan yaƙi tsakanin junansu da kuma yin musayan wuta tsakanin ƙungiyar ya jefa dubannansu cikin tashin hankali da kuma zama cikin ɗarɗar. Majiyoyi masu masaniya kan lamarin sun sanar da cewa mayaƙan Boko Haram masu yawa ƙarƙashin jagorancin Abu Umaima da kuma ƙarƙashin jagorancin Bakura Doro da wasu kwamandoji huɗu sun kutsa sansanin ISWAP da ke Tumbun Allura a ƙaramar hukumar Kangar da ke arewa maso gabashin ƙasar da ke arewa maso gabashin Adam a jihar ta Borno. Majiyoyi sun tattara bayanan sirri sun faɗa wa Zagazola, ƙwararre a ɓangaren nazarin yaƙi da ta'addanci a tafkin Chadi, cewa faɗan da aka fara tun misalin ƙarfe 4 na yammacin Juma'a sai da aka kwashe har zuwa ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar. Kuma tabbas wannan faɗan ya yi sanadiyar mutuwar mayaƙan da dama daga ɓangarorin duka biyu. A dai wannan ƙazamin faɗan da ya ɓarke tsakanin ƙungiyar ISWAP da kuma ƙungiyar ta Boko Haram, an samu asarar dubbannin rayuka a cikinsu. Haka zalika masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP su ne dai suka jagoranci yaƙi yayin da suka je suka garzaya suka kashe shahararren kasurgumin ɗan daban da ya jima yana addabar duniya ma ba ma iya ƙasar ta Najeriya ba, wato Abubakar Shekau. Idan ba ku manta ba dai, ƙungiyar ISWAP su ne dai suka kashe Abubakar Shekau yau kusan kimanin shekaru 2 kenan da mutuwan Shekau, yana can yana girban abin da ya shuka iya gwargwado. Haka zalika da aka tattauna da wasu mutane da suke kusa sun ce muna ta jin ƙarar harbin manyan bindigu tun jiya daga yankin Kangar. Akwai ƙarar harbin manyan bindigu tun misalin ƙarfe 5 na asubahi da ke ci gaba babu ƙaƙƙautawa. Ya ce bayan nasarar cin galaba kan mayaƙan na ISWAP, Doro daga bisani ya janye dakarunsa ya nufi sansaninsa da ke Lele Karya kusa da iyakar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Tabbas dai a wannan farmakin da rundunar 'yan tada kayan bayan ta ƙungiyar Boko Haram suka kai, sun yi gagarumin samun nasara akan 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP, wanda idan ba ku manta ba dai su ne dai suka kashe musu wato asalin shugaban nasu wanda ya kira da suna Abubakar Shekau. Haka zalika Zagazola Makama ya rawaito cewa ƙungiyoyi biyu sun yi ba ta kashi a ranar Alhamis ne kusa da Kirenowa da ke Marti. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ISWAP ce ta ƙaddamar da harin kwanton. Rahotanni dai sun nuna cewa ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram su ne dai suka kai farmakin. A halin da ke cikin ma ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP dubbanninsu da dama sun jikkata yayin da wasu suka mutu. Haka zalika ɓangaren ƙungiyar ta Boko Haram su ma dai da dama sun mutu. Haka zalika Zagazola Makama ya rawaito cewa ƙungiyoyin biyu sun yi ba ta kashi a ranar Alhamis kusa da Kirenowa da ke Ƙaramar hukumar Marte a jihar ta Borno. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ISWAP ce ta ƙaddamar da harin kwanton ɓauna kan mayaƙan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, wato dai a ranar Alhamis. Kafin nan dai su ma ƙungiyar Boko Haram ɗin suka yi haɗa gamayyar al'umma, suka haɗa gamayyar mayaƙan nasu da kuma wasu kwamandoji, suka garzaya suka kai wa 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP mummunar farmaki. Mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram da suka tsira daga harin sun haɗa da Gani Gado, Abu Adam da Abu Abubakar. An rawaito cewa ISWAP ta ƙwace makamai masu ɗimbin yawa daga Boko Haram a bayan da suka kai musu wannan mummunar farmakin a Marte. Wannan mummunar farmakin ne ya yi sanadiyar da su isa su ma 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suka ɗiba ɗamaran yaƙi, yayin da suka garzayo suka kai ma 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP ɗin mummunar farmaki, yayin da ƙazamin faɗa ya cakuɓe. Yanzu a halin da ake ciki dai yanzu dai, duk da dai mayaƙan Boko Haram a halin da ake ciki yanzu suna murna, amma su ma dai sun rasa yawancin manya-manyan dakarun nasu. Amma sai dai a faɗan da ya ɓarke, an yi wa ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP mummunan illa da tabbas dai a yanzu haka halin da ake ciki dai al'umma na jihar Borno suna zama ne gagarumin cikin ɗarɗar, amma jin irin wannan gagarumin ƙazamin rikici da ya ɓarke tsakanin 'yan ta'addan wasu al'umma, musamman ma wannan yanki ta Marte da kuma inda wannan aika-aikan ya faru, dubbannin al'umma sun nuna jin daɗin su da kuma yin addu'an Allah ya sa su ci gaba da kashe kawunansu, da kuma Allah ya kare sanya zaman lafiya a cikin zukatansu, su ci gaba da ta'asa game da kashe irin yadda suke kashe al'umma, su ma su koma dai suna kashe kawunansu kamar haka. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan gagarumin rahoton da muka kawo muku akan irin yadda maharan su ƙazamin rikici ya barke a tsakaninsu, suka kashe dabbannin 'yan uwan nasu game da kashe tarin kwamandojin nasu. Haka zalika hatta sansanonin su ma duk sun banka musu wuta. Sannan masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, ita dai wannan ƙungiyar ta ISWAP asalin su gaba ɗayansu suna haɗe ne a guri ɗaya da ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP a lokacin da suke a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daga bisani wani saɓani da kuma son mulki a tsakanin junansu ya shiga tsakaninsu. Da ƙarshe dai ƙungiyar ISWAP suka ware, suka zama suna cin gashin kansu. Da ƙarshe dai in ba ku manta ba, ƙungiyar ISWAP tare da haɗin wasu ƙungiyoyin ta'addanci na duniya su ne dai suka garzaya suka kashe ƙasar gumin ɗan daba, suka kashe ƙasar gumin ɗan ta'addan da ya jima yana addaban duniya, wato Abubakar Shekau. Tun daga nan dai dubbannin al'umma suka shiga cikin farin ciki da jin daɗi saboda gagarumin gugan ɗan ta'adda ya sheƙa izuwa barzahu. Sai dai su kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma alhini na kashe musu wannan mai gidan nasu da aka yi. Tun daga wancan lokacin har kawo yanzu 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP suke ci gaba da gallazawa Boko Haram. Amma sai dai a ƙazamin faɗin da ya ɓarke ranar Juma'a da yamma, wanda sai da aka kwana har asuba na safiya ana yi a wannan faɗan, tabbas ƙungiyar ta Boko Haram sun samu gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP, duk da dai kowane ɓangarori sun ji jiki, kuma kazalika kowane ɓangarori sun mutu da dama. Ke sa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin wani irin jin daɗi kuke, kuma kazalika wani irin fata kuke wa'innan 'yan ta'addan tsakanin Boko Haram da kuma ISWAP? Shin muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da kuna son su samu zaman lafiya a zukatansu ne, ko kuma a Allah ya ci gaba da tarwatsa su, ya ci gaba da gwara kawunansu, su ci gaba da kashe junan da kinsu. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen.